Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 25 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444, wanda daidai da 21 ga watan 10, shekara ta 2022. Huɗubanmu za ta mana magana ne akan karamomi na waliyan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma falalansu. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, shi kadai da ba shi da abokin tarayya. Muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da neman gafararsa, muna neman tsaron Allah daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya babu mai batar da shi, haka wanda Allah ya batar babu mai shirya da shi. Kuma ina mai shaida lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzansa ne, madaɗinsa ne, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi da kyautata zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, lallai waliyan Allah subhanahu wa ta'ala su ne mu'minai salihai, waɗanda suke jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a dukkan ayyukansu, kuma suna kasancewa gayan abin da suke buri zuwa kaiwa gare shi shine neman yadda za su san yadda za su bauta ma Allah, wato neman ilimi da kuma aiki da ilimin wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba sa waiwayawa zuwa ga karamomi da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyanarwa ta hannunsu ya zama to wani abin kafafa a gare su. Ba sa daga kai su kalle shi a matsayin abin da zai kange su daga wancan neman ilimi da aiki da shi ɗin. Za ka samu ko da yaushe burinsu bautan Allah subhanahu wa ta'ala, wancan ba zai ɗauke musu hankalin ballantana har ya sa darajar su ya rabu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda suna da masaniyar cewa Allah yana son mutum ne kuma yana jibantar lamarinsa gwargwadon yadda yake aikata ayyukan alkhairi. Haka kuma daga lokacin da ya fara sako-sako yana yin baya, to haka kuma yake ƙara nisantar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kullum burinsu su bauta ma Allah, wancan bai ɗauki hankalinsu. Don haka shi walittaka abu ne wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyanarwa na waɗansu abubuwa wanda suka sun saba ma al'adan da duniya take gudana a kai ko kuma al'adun mutane, wanda yake zai zo wani abu ne wanda yake za a ce exceptional abu, zai zo abu ne wanda yake ya bambanta daga abin da mutane suka saba gani yana aukuwa, sai ya zo ta hannun wani bawan Allah wanda yake salihi. To wannan kuma Allah yana yin haka ne domin ya zamanto karramawa zuwa gare shi saboda kusantar shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bambancin shi da mu'jiza, shi mu'jiza shi ne shi ma abu ne wanda yake zuwa wanda ya saba ma al'ada ko yanda abubuwa suke gudana a cikin mutane, wanda yake shi ya fi ƙarfi, zai zo fiye da na wato ne na karama, amma shi yana zuwa ne ta hannun annabin Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin annabawan Allah. Allah yana ba kowanne daga cikin annabawan Allah gwargwadon yadda Allah ya ga dama, yana ba su nasu mu'ujizozin. Kuma Allah yana duba mafi yawanci mu'ujizan da yake ba annabawa, yana ba su daidai da abin da ake kafafa da shi a wannan zamani, sai Allah ya ba shi abin da zai ƙetare na waɗannan wanda duk al'umman ba su isa su kawo irin shi ba, saboda Allah ya ƙara gaskata wato annabtan wannan, kar wani ya makale ce ai bai ga wata hujja bayyananniya da zai sa ya ƙi bin wannan annabin ba. Don haka shi yasa yana daga cikin mu'jizan da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi girma shine Alqur'ani mai girma, wanda duk duniya a lokacin, musamman yankin Larabawa, ba abin da ake kafafa da shi sai iya bayani da fasahar zance. Sai Allah ya ba manzon Allah Alqur'ani. Shi yasa Allah ya kalubalanci duniya gabaki ɗayanta da a zo da kwatankwacin Alqur'ani. Kai manzon Allah daga ƙarshe ma Allah ya ce ma manzon Allah, ka ce musu ko da sura ɗaya su kawo, kuma babu wanda ya isa ya kawo kwatankwacin na Alƙur'ani din wato har duniya ta nade. Domin haka Allah subhanahu.
Kasance cikin kokonto na daga abin da muka ba bawanmu, to ku zo da kwatankwacin wato sura ɗaya na Alƙur'ani in kun kasance masu gaskiya. In ko ba ku iya kawowa a yanzu ba, to har abada ba ne iya kawo shi, kuma har abada kuma wanda ya isa ya kawo kwatankwacin wato wani abu na Alƙur'ani ya yi daidai da shi. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya ce wato lallai mutane su ji tsoron wato wata wuta ko kuma azaban Allah subhanahu ta'ala wanda yake makamashinta su ne mutane da wato duwatsu, wanda an tanar da ita ne kafirai. Ya ku bayan Allah, hakika Alƙur'ani ya zo da sashin karamomi da ya ma bayansa a al'umman nan ko al'umman baya. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu wasu sashi babu misali da kuma karantarwa, wanda babu laifi mu ɗan kawo wasu ɗan kaɗan daga ciki wato wayannan. Yana daga cikin karamomi da Alƙur'ani ya zo da shi al'amarin wato Maryam alaihi salam, maman Annabi Isa. Lallai tun daga wato wajen yadda za ta haifi Annabi Isa, abubuwa ne wanda suka rinka faruwa wanda yake ya saba ma al'ada. Kuma yana daga cikin ita karama da Allah subhanahu ta'ala ya mata, lokacin da ta zo naƙuda ya kama ta, ta zo haihuwa, Allah subhanahu ta'ala yake umartar ta ya ce ki je ki girgiza wancan kututturen dabinon busasshe, za mu wato dabino wanda yake ɗanye, wanda yake fresh zai zo ki ci. Kuma haka ta yi, ya ce ta ci ta sha wato da daɗin wannan abu. Wannan kaga karama ne, mutum ya samu kututturen dabino busasshe ya girgiza kuma ɗanyen abu na dabinon lafiyayye abin da kaga wannan dukkan wanda aka gani an san ya saba ma al'ada. To wannan kaga karama ne da Allah subhanahu ta'ala ya ga na Maryam. Mun gane ko? Sannan haka nan ita uwan Maryam din, mun gane ko, lokacin da ta yi ma Allah alƙawari, to yayin da ta haifa ita Maryam din har ila yau, wato da Annabi Zakariya ya rinka wato renanta, ya ɗauka ɗawainiyarta, yana zuwa ya same ta da ni, in ya zo yana samun ta da abincin da yake ba na wannan zamanin ba, sai ya tambaye ta daga ina wannan, ta ce ai wannan daga wajen Allah ne, Allah yana azurta wanda ya so a lokacin da ya so da abin da ya so. Don haka kaga wannan shi ma karama ne. Misali abincin da ba za a iya samu a wannan daidai lokacin ba, sai a zo a samu a gare shi. Shi yasa shi ma ya zamanto sai hoɓɓasa ya ƙara samun ƙarfin gwiwa na roƙon Allah subhanahu ta'ala haihuwa a gaban ayan ko. To kaga wannan karama ne annabi wanda yake yama na Maryam, wanda ita ba annabiya bace ko, tunda ba annabiya mace, kaga wannan karama ne Allah ya karrama ta da shi. Sa'annan har ila yau yana daga cikin wato karamomi da za mu iya karanta daga cikin Alƙur'ani, akwai maganar Ashabul Kahfi. Kaga a yayin da suka zo suka tsaya kai da fata, su ba za su zo mutanen gari da sarkin gari wajen bautan abin da ake bauta ma koma bayan Allah ba, suka nesanta daga gare su, suka je suka shiga kogo. Allah ya wato zaunar da su a wannan kogo na wannan tsawon lokaci ba tare da sun wato sun jikinsu ya lalace ba. Kaga wannan karama ne. Kuma sannan lallai a al'amarinsa in muka karanta tarihinsu mun san karama Allah ya musu, kuma ba su da abin ya faru ba su zo suna kafafa ga mutanen gari ba, a'a, ƙara imani da kaskantar da kai ga Allah subhanahu ta'ala suka yi, saboda waliyan Allah ne na gaskiya. Haka waliyan Allah suke. Sannan har ila yau yana daga cikin wato al'amarin da yake wato na shi karama, abubuwan da ya faru a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai karamomi da yawa wanda ba za a iya lissafa su a kankanin lokaci ba. Saboda me? Saboda su ne suka fi kowa falala da imani da kusantar Allah subhanahu ta'ala. Dan haka dole a fi samun waliyan Allah a cikin su fiye da kowane al'umma. Mun gane ko? Dan haka yana daga ciki, kaɗan daga ciki, wato daga cikin irin waɗannan karamomi na wasu daga ciki, yana daga cikin abin da ya faru wata ran ga Abubakar radiyallahu anhu. Ya kasance kamar yadda wato hadisi ya zo daga shi Abdurrahman dan Abubakar din, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ya kasance Saffa ya kasance wato mutane ne fakirai, sun zo sun baro garinsu, sun zo sun shiga musulunci, suna koyon addini kafin da haka su ba burinsu neman kuɗi ba ne da sauransu, da haka ana taimaka musu ne. Sai wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da yake da abincin mutum biyu a gidansa ya ɗiba mutum uku ya je da su daga cikin waɗannan, wanda yake da abincin mutum huɗu ya ɗiba mutum shida, wanda yake da haka. Don haka kowa ya ɗiba, mun gane ko? Abubakar ya ɗiba, shi ma kuma manzon Allah ya tafi da mutum 10 gidansa. To dama Abubakar ya kasance abincin isha yana ci tare da manzon Allah ne, sai an isha, bayan haka sannan ya dawo gida. Da ya kai waɗancan ya ba da umarnin in an gama abinci a sa musu ci su koshi sannan su abin nan, ba sai an jira shi ba. Don haka iyalan shi bayan an gama abinci, shi Abdurrahman ya je aka kai musu, suka ce ai su sai da mai gida za su ci abinci. Don haka sun tsaya suna jiran mai gida. Abubakar ranar bai dawo da wuri. Bayan ya dawo ya rinka faɗa ya za a yi ba a ba su, suka ce ai ga abin da ya faru. Har shi nan ya ɓuya saboda faɗan zai dawo kamar kanshi, kamar irin me yasa bai kai musu ba da sauransu, ya ɓuya da sauransu. To daga cikin kissan shine wannan abincin da suka zo ya ce ai shi ya riga ya ci abinci, ba zai ci ba, ya riga ya koshi. To ko da suka fara cin abincin nan, abincin ana ci yana ƙara haɓaka ta ƙasa, ana ɗiba ta ƙasa sai ƙaruwa yake yi, har suka ci suka ƙoshi. Sai aka dawo ga abinci nan, maimakon a ce ya ragu, a'a ya ƙaru da ninki biyu ne. Aka zo Abubakar ya ce kin ga fa abincin da ya ce, matan shi ta ce wallahi abincin nan a yanda ta san ta dafa shi ya ƙaru da ninki biyu. Da haka da Abubakar ya rantse ya ce ba zai ci ba, ya ce ka wannan rantsuwan daga shekan ne, tunda ya ga albarkan shi ma ya yi loma ɗaya tukun, sannan ya tattara ragowar bayan kowa ya ƙoshi a gidan. Da safe ya yi sammako wajen manzon Allah ya kai. An yi baki da manzon Allah yake ganawa da su da sauran dai al'umma da yawa da wajen. Abubakar ai Abdurrahman ya ce Allah kaɗai ya san iya mutanen da suka ci wannan abincin. Kaga wannan me ya faru? Karama. Allah ya karrama Abubakar da iyalan gidansa akan wannan abincin. Bai sa Abubakar daga lokacin ya fara kafafa ya ce ku zo zan muku kaza, ni ne kaza, ni ne kaza ba, a'a. Saboda waliyin Allah ne na gaskiya. To haka ake karama. Haka nan yana daga cikin karama yawan dacewan faɗan Umar da Alƙur'ani yake zuwa kaga aya ta sauka daidai ko kwatankwacin maganarsa. Wannan karama ne, ya yi magana ko ya yi burin ina ma kaza abu kuma Allah ya saukar da hukunci akan haka. Kaga wannan karama ne na Umar. Ga su nan, haka nan yana daga cikin sahabbai akwai mutane biyu da suka je wajen wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kai mai wato suka je majalisinsa. Ko da yake za su koma gida da daddare, ga shi cikin duhun dare sai ga shi wato fitilla daga nowaya kawai ga haske ya zo yana haska musu, har suka je maraban da za su rabu, hasken ya rabu kowa har sai da ya kai shi gida. Kaga wannan karama ne. Haka kuma daga cikin su kamar Kusai, na ban manta ba, shi ma yana daga cikin karaman da yake da shi. In yana karatun Alkur'ani sai ka ga mala'iku na saukowa. Haka manzon Allah ya ce karatun da yake sai ka ga mala'iku suna saukowa saboda sauraron karatun shi. Duk waɗannan menene karamomi ne da Allah subhanahu ta'ala yake ga su irin su wato kissa. An muka koma irin su kissan wato Uwaisul Qarni da manzon Allah ya ce ma Umar, in ka haɗu da shi, ka yi tsawon rayuwa ka haɗu da shi, ka ce roƙa maka Allah. Tabi'i ne, amma kaga addu'an shi Allah ya sanar da manzon Allah karɓaɓɓiya ne, bawan Allah ne sali kai yanda zai nuna maka bawan Allah ne wanda yake waliyin Allah na gaskiya ba waliyin shaitan ba. Da abin ma ya fara bayyana ya ga kar mutane su fito har a samu wanda zai koma ya zamanto ya saba ma Allah, bacewa yayi ya bar garin da sauransu da aka fara gano shi. To da yawa za ka samu haka suke abin nan, ga irin su wato Jurayj da ya sa wannan yaro ya magana yana son mango da aka mai sharri, kaga yana nuna ne waliyin Allah ne, Allah ya karrama shi da irin wannan. Mun gane ko? To duka dai irin waɗannan su ake gane waliyin Allah da su, ba wai mutum ya zo ya ce maka ai ku zo zan muku kaza, zan muku kaza ba. Daga lokacin da kaga wani yana cewa zo zan muku kaza, su ma waɗannan duka sai abin ya faru suke gane cewa ashe Allah ya karamta su, ya karrama su da kaza. Amma in ka ji mutum yana cewa ku zo zan muku kaza, zan muku kaza, to tun daga nan ka sa mai alamar tambaya, matsafi ne ko ɗan duba ne ko shedan ne kawai ɗan babare dodo ne da Shedan ne. Ko kuma bayan abin ya faru kaga yana muku kafafa, yana cewa to yanzu daga nan ni za a rinka ma kaza, za a rinka ma kaza, kaga yana ɗauko sakokin Allah yana manna ma kanshi. Kamar yadda zaka ce wasu mabiyan irin wannan suke kawo irin waɗannan shaci faɗin, wannan ƙarya ne ma, saboda shi kanshi in ya jona abin da waliyin shi ma a lokacin zai samu karama. Bai wuce sati ɗaya ba ina ji wani yana cewa wai shi waliyin shi ya zo da fuka-fukai, bai san iyakacin fuka-fukan ba, yana tashi in ya ɗauke shi sun zagaye duniya a daren. Kaga ya kawo waliyin, tun da shi aka ɗauka, shi ma yanzu ya zama mai shi ma automatic za ka ga dole a mai abin da ake. To irin waɗannan, ko da ka ga mutum haka kawai ka san kuma yana daga ciki, sai dole mutum an san yana istiqama akan shari'an Allah subhanahu wataala, mai bin Allah ne sau da kafa. Ba mutum ya zo ya ce muku a ai sallah na magama gari ba ne, sannan kuma ya ce muku wali ne, ko kun ga yana abu to wallahi tsafi yake. Duk waliyin Allah za ka samu duk wani abubuwa na dokokin Allah yana iya ƙoƙarin kiyayewa, to kun ga wannan to shi ne. Amma daga lokacin da kaga mutum bai kan saiti na shari'a, ya zo da abin da ya saba ma al'ada, to matsafi ne, ba waliyin Allah ba, waliyin shaitan ne. Allah ka tsare mu. Dan haka dai waliyai ana samu har zuwa yau, kuma za a ci gaba da samu gwargwadon yadda aka samu Allah ya karrama waɗansu da biyayya gare shi da jibantarsu, gwargwadon kuma yadda ya ga daman ya karrama su ana samu. Ba an yanke ba ne, kuma ba ana musu babu ba ne, amma dole sai an tantance. Ba kowa ne kawai ya zo da an wani taka sai ka sallama ka bi shi ba, to lalle za ka halaka wata. Ko annabawa da ake ba su karama ai wani mu'jiza, ba sa taɓa cewa abu a bi su, sai dai su ce abu Allah. To duk wali na gaskiya ba aka taɓa jin ko daidai da rana ɗaya yayi wani da'awa na wani abu da za a zo na nau'in bauta a jure zuwa gare shi ba, sai dai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka shirya da mu. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da kurban mu take wato kusa da shi a taƙaice. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، بل أولياء الله هم المؤمنون الصالحون الذين يتقون الله في جميع أعمالهم، وكان غايتهم الوصول إلى معرفة الله، وهم لا يلتفتون إلى الكرامات والخرافات كي لا يشغلهم أو يشغلهم ذلك ويحجبهم عن هدفهم الحقيقي، وكي لا يقلل ذلك من مكانتهم ومنزلتهم عند الله. وكل منهم يسعى إلى غايته، وهم أهل الإيمان والتقوى والصدق، وليسوا بأهل التصوف والخرافات، وهم الذين لو أقسموا على الله لبرأهم الله. قال الله تعالى عنهم: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. والكرامة أيها الناس وهي كل ما هو خارق للعادة، ويظهرها الله على يد عبد صالح إكراما له. وأما المعجزة فهي أشد وأعظم وأقوى خارق للعادة، ويظهرها الله على يد أنبيائه تصديقا لهم مع عجز جميع الناس عن الإتيان بمثله.
القرآن الذي هو أعظم معجزة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وقد حد العالم ولا سيما العرب لأنه أصحاب الفصاحة والبلاغة، فعجزوا عن إتيان بسورة واحدة من القرآن. قال الله تعالى: وإن كنتم في ريب مما أنزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين، فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. أيها الناس، لقد جاء في القرآن الكريم باب كرامات الأولياء، ومنها قول الله سبحانه وتعالى لمريم عليها السلام: وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا، وكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. وقوله: فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، وكلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. وقوله في أصحاب الكهف: وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فآووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ولقد قال صلى الله عليه وسلم: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالكرامات في الصحابة رضوان الله عليهم كثيرة، لأنهم أفضل الناس بعد الأنبياء، ومنها حديث عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنهما أن أصحاب الصفة كانوا أناسا فقراء، وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال مرة: من كان عنده طعام اثنين فليذهب بثلاث، ومن عنده طعام أربعة فليذهب بثالث، أو كما قال. وأن أبا بكر رضي الله عنه جاء بثلاث، وانطلق النبي صلى الله عليه وسلم بأشرى، وأن أبا بكر تعشى عند النبي صلى الله عليه وسلم، ثم لبث حتى صلى العشاء، ثم رجع، وجاء بعد ما مضى من الليل ما شاء الله. قالت له امرأته: ما حبسك عن أضيافك؟ قال: أو ما عشيتهم؟ قالت: أبوا حتى تجيء وقد عرضوا عليهم. قال: فذهبت أنا فاتبعت، فقال: يا غندر، فجدع وصب وقال: كلوا لا هنيئا، والله لا أطعمه أبدا. قال: ويم الله، ما كنا نأكل لقمة إلا ربا من أسفلها أكثر منها حتى شبعوا، وصارت أكثر مما كانت قبل ذلك. فنظر إليها أبو بكر فقال يا أخت بني فراس، ما هذا؟ قالت: لا وقرة عيني لهي الآن أكثر منها قبل ذلك بثلاث مرات. فأكل منها أبو بكر وقال: إنما كان ذلك من الشيطان، يعني يمينه. ثم أكل منها لقمة، ثم حملها إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأصبحت عنده، وكان بيننا وبين قوم عهد، فمضى الأجل، فتفرقنا 12 رجلا، مع كل رجل منهم أناس، الله أعلم كم من أو كم مع كل رجل، فأكلوا منها أجمعون. يا إخوة الإيمان، ومن هذه الكرامات كثرة موافقة الوحي كلام عمر، وقصة جريج، وقصة آمنا برب الغلام، وقصة دعوة سعد بن أبي وقاص على شيخ المختون الذي يقول: أصابتني دعوة سعد ودعوة سعيد بن زيد بصاحبة الأرض، وقصة عبادة بن بشر أسيد بن حضير، إنهما كانا عند النبي صلى الله عليه وسلم في الليل، فلما خرج في ليلة مظلمة أضاءت لهما أصواتهما الطريق. وقصة تنزيل الملائكة في قراءة أسيد، ودعوة أويس القرني. وهذه باب كرامات الأولياء على اختصار، وهي موجودة في يومنا هذا، وإنها تجري بأيديهم وهم لا يدرون أنها ستكون. وأما إذا رأى رجل يقول: أنا كذا وكذا، تعالوا أفعل كذا وكذا بكم، وتفكر ويتكبر ولا يستقيم على شريعة الله، وليس عنده هذه الصفات الذي ذكرنا لأولياء الله، فهو ولي الشيطان. وكل ما جاء به من خوارق العادة فهي خوارق الشياطين وخرافات والسحر والتلبيس. ولا تغتروا به يا إخواني. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك ونتوب إليك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. Wannan ibada da muka wannan ibada, Allah ya sa su zama to sanadiyyar tsira a gare mu. Inda muka taru nan, Allah madaukakin sarki ya ƙara mana da rahama. Tunatarwa maganar Marriage Council. In Allah ya kai mu wannan sati ne za su ci gaba da abin da kamar da muka sanar wancan sati, masu buƙata su je su karɓi fom, su yi rijista don a wayar da kansu akan auraraki. Kamar karatun da ya shigo asusun masallaci daga juma'a da ta gabata zuwa yau, mun samu naira 560,000. Ga bayanin kamar haka: akwati naira 18,000, banki naira 542,000. Ga wayanda suka sa kuɗi: wani bawan Allah wanda ya saba sa 5,000 duk juma'a ya sa naira 5,000, wani shi ma ya sa 5,000 wanda ba a san kowaye ba. Wani bawan Allah shi kuma ya sa naira 10,000. Wani bawan Allah shi ma Allah ya san shi ya sa naira 20,000.
Sai Umar Abubakar Dan Asabe ya sa ₦2,000. Sai ɗan takarar sanata na Kaduna ta Tsakiya, Lawal Adamu Salam, ya yi mana alkawari yanzu ya sa mana ₦500,000 a asusun masallaci. Jimlan kuɗi ya kama ₦560,000. Allah ya saka wa kowa da alkhairi.